Bismillahir Rahmanir Rahim. Kishin mijina kashi na huɗu. Da asuba na riga shi tashi, sai na fito daga toilet da tada shi ya miƙa yana kallo na. Zai ja nan faɗo jikin shi, na wuf ne bayan na ɗan yarfa mishi ruwan alwala. Da na ya miƙe yana gyaɗa kai, shi ma toilet ɗin ya. Shi ya ja mu sallah. Bayan ya tado yaran gabaki ɗaya, muka haɗu muka karatu Alƙur'ani da sauran abubuwan da muke gabatarwa kafin shiga kicin a sallami yara su tafi makaranta. Tare muka haɗa breakfast muna aikin da na ɗan kalle shi sai in ƙyalƙyale da dariya. Ba yanzu nake son tsokano shi ba. Na fi so yara su tafi makaranta ya rage mu mu ne kaɗai a gidan. Ya ɗan kalle ni ganin yadda nake dariya, ya ɗan ɗage min gira, irin lafiyar ki lau kuwa? Na gyaɗa mishi kai yana ƙara murmusawa. Ya ɗage kafaɗa. An ɗan jima kaɗan na kuma a kallon shi ina wata dariya, girgiza kai kawai ya juya yana kaɗa kai. Can kuma sai na ga ya juya yana dariya shi ma, sai kuma ya fara waƙar. Abin ya motsa, sai ya girgiza kai kuma yana faɗin, eh, abin ya motsa da alama. Nan kada ya iya a waƙar na kuma fuskanci da ni yake yana kuwa ci gaba, sai na kamar ba da ni yake ba. Sai da ya fara min cakulkuli dole na fara dariya. A haka cike da farin ciki da nishaɗi muka kammala aikin, muka shirya wa yara lunch box ɗinsu. Yau ma tare muka kai su makaranta. A hanyar mu ta dawowa ne ya dube ni yana cewa, anya ba shashatar kika bani a ruwa na shanye ba kuwa? Na ɗan dube shi irin kamar ya ɗin nan, ya ci gaba da faɗin, shaf kin ga jiya na manta da zuwa gidan su Baby Love bayan na saka mata rai. Na san ta jira ni ta ji shiru, kin ga laifi na ya ƙaru kenan ko? Wallahi ni tsoron ma zuwa nake. Kin san dariya yarinyar nan laifi kashi kashi, ban san ya za mu ƙare ba. Shi ya manta da maganar ta, ni kan bai ma san ban manta ba, sai dai zaman ta a raina bai isa ya saka da kasu walwala ta ba idan ina tare da mijina ba. Bana barin duk wani abu da zai kawo min cikas a lokacin, ko da yana damuna ne, nakan maida shi bayan in fuskanci abin da ke gabana. Da gangan kuma na riƙe shi a gidan don in kuma tabbatar da Fatiha cewa mijin wata take so, mijin watan ma wacce ta san kanta, mace wacce ta amsa sunanta mace. Ba kai tsaye na fito na nuna mishi cewa bana son ya je gidansu ba, sai dai na yi amfani da sanin abin da ya fi so, abin da ke saurin ɗauke mishi hankali, na hana shi zuwa. Ya za yi ya kuma za su ƙare, duk ba damuwa ta bace ba. Ni abin da na sani kaina, abin da zai fishe ni shi kuma zan yi ƙoƙarin yi cikin ruwan sanyi da kuma lumana. Na kalle shi ina ɗan dafe goshi na ce, oh, still dai ka gani ma shaf na manta wallahi, inna lillahi, gaskiya ba mu kyauta mata ba. Kai hanzari ka je don Allah ka rarrashe ta. Zan kira ka idan ka ƙarasa, sauke ni a nan, na faɗa ina nuna mishi gefen titi. Haka ya dube ni yana faɗin, in sauke ki a titi sabida na nan karya kai na ce, ni ya ka riga da ka mallake ni a ƙarƙashin ka, ita kuma yanzu muke kafa mu gwamnatin mu ko hukuma kuma ka san sai da rarrashi. Ba zan so ku samu damuwa ba, ba zan ji daɗi ba. Ka je ka lallaɓa ta, Allah ya taƙaita. Kar ka ma bar ka bari ta maka bore, ka san ta shagwababbiya ce in ji ka. Muka LLA dariya a tare, ga mamaki na ko sai na ga ya samu gefen hanya ya faki ya ɗan zaro ido. Da gaske ajiye ni ɗin zai yi? Bari mu ga ƙarshen wasan. Ya lalubo kuɗi a aljihun shi ya miƙo min yana faɗin, gashi to ki hau a daidai sau ki ƙarasa, ni ma bana jin zan daɗe, ai hankali na ne yayi gunta. Don Allah da kin ga na miki flashing to ki kira ni, irin kiran irin kin kira ɗin nan ki ji idan na ƙarasa. In baki sai ku gaisa, kin ga hakan zai kuma faranta mata rai, ni kuma kin ga zan ji daɗi. Ina da ta kallon shi, ni ban karɓi kuɗin ba, ban kuma fita ba. Na ɗan ja tsaki na kuma saki baki kawai ina kallon shi, sai da ya ƙarasa bayanin nan sannan na ce, kar ka damu, duk abin da ka ce haka za a yi. Ka dai tattaro duk wasu kalmomi masu daɗi na soyayya da ka je ka fara mata feshin su, ka tabbatar ta suma dan daɗin kalaman nan. To da zarar ta farfaɗo kuma ka san wasan ya ƙare ko? Yana murmushi mai ƙayatarwa da ya bayyana jerin fararen haƙoran shi. Ya kuma miƙo min kuɗi yana faɗin, hanzarta to ki sauka, wallahi baki je da na ƙosa in ƙarasa ba. Kada in barar da hada da na fara ta kalaman lobayya. Sannan na miƙa hannu in karɓi kuɗin, ji ne kamar in zarce da hannuna in shaƙo shi in yi ta dukan sa sai ya ce ya daina son Fatiha. Amma haka da daure na karɓi kuɗin ina kisma abin da zai faru a yanzu. Na mishi murmushi bayan na fita ina faɗin, sauka lafiya angon Fatiha, a gaida min ita. Da ganga na fito daga motar daidai tahowar wani mai mashin. Na riga na gama tsara yadda komai zai tafi min. Mai mashin ɗin nan na ɗan gitta ne bai taɓa ni ba, sai dai ya ɗan gogar min ƙafata. Na faɗa a nan durƙushe ina riƙe ƙafata da faɗin, wayyo Allah na ƙashin gwiwata. Na faɗa ina dafa da ƙafata. Da sauri mai mashin ɗin nan ya kafe mashin ɗin ya fara min sannu. Jabir da bai kai ga tada motar ba shi ma ya zagayo da sauri don ya ga sanda na durƙushe. Ya fara yi wa mai mashin ɗin nan tijara kamar zai doke shi. Bawan Allah shi kam sai haƙuri yake bayarwa. Ni dai ina dafa da ƙafar sai rintsa idanu nake ina yarfe hannuna. Jabir duk ya wani gigice zo ya kama ni. Wai in miƙe, na ɗan taɓa ƙafar kaɗan, ai kam na ƙwalla ƙara ina yarfe yarfen hannu da zubar da hawaye. Mutane na ta kallon mu, na san wasu mamakin abin suke yi, daga yar bigewa sai kafa ta riƙe kuma. Akai akai ina taka kafar na ce ba na iyawa. Akai akai in taka kafar amma na ce ba ni iyawa ni. Na kuma ɗagale kafata. Jabir kuwa ya sunkuce ne saka a mota zai dawo ya ƙara balbale mai mashin ɗin nan.
Na fara kuka ina faɗa, ƙafata za ta ɓalle, kai sauri ka kai na asibiti, ka ƙyale shi, ba laifin shi ba ne ba, wallahi ne ce ban duba ba na fita. Yana kwafa ya ce, da kin bari na faffalla mishi mari, shi da ina ne zai kassara min ke. Ina share hawaye na ce, bai kula ba kwata kwata, ba shi da laifi, don Allah ni dai mu je kafin kafar ta mun tsami. Afsa ce ja mota yana ta fama min sannu, ni kuma ina ta murgina kai gefe gefe ina amsawa da ƙyar. Wannan kenan. To a ɓangaren mamma, ranta Hafiz ta tashi da safe, ita dama haka take, abin da ya dace ya dame ta ba shi ke damunta. Ba ta wahalar da kwakwalwarta sama a ko ina ne, ta san me fishe ta a duk abin da ta sa gaba. Sallah dama ba ta cikin tsarinta, tana tashi kawai toilet ta rufa, ta yi brush, ta wanka, ta fito tsaf ta shirya. Haɗe da saka zurariyar hijabi da kuma niƙab. Bata faɗa wa kowa gidan nasu ba, ta fita ta gaba kuma abinta. Ta daɗe tsaya bakin hanya kafin ta samu Nafi, kasancewar safiya ce kuma weekend ne. Da ƙyar ta samu mai mashin ɗin ta faɗa mishi inda zai kai ta. Wannan kenan. To tunda ta tashi da safe take jiran mamma ta kira ta kamar yadda ta ce, ita wannan shirin na Jabir ya dame ta. Kada garin jan aji kuma ajin ya tsinke, sai dai shiru bata kira ba. Ta gaji da jira ita ko sai ta kira ta. Na ma three miss call bata ɗaga ba. Haka ne ta daure ta ci gaba da yin hidimominta, ranta a jagule ita kaɗai sai fushi take yi. A gidan nasu ma babu wanda ya kula da halin da take ciki tunda bata buɗe baki ta faɗa abin da ke damunta. Wannan kenan. To har ya ɗauki hanyar asibitin mun kusa ƙarasawa sai ga kira ya shigo wayar shi, kira biyu bai ɗaga ba. Da alama baƙon namba ce, dan babu suna kuma dama baya ɗaga baƙon namba. Kiran na ta shigowa ina yan numfarfashi na ce mishi, ana ta kiran ka, ka ɗaga mana. Bai juyo bai ce, bar shi kawai. Ban kuma magana ba har muka ƙarasa asibitin, yayi fakin ya fita. Ya zagaye buɗe side ɗin da nake ya ɗan duka, na dafa shi rungumo ne. Na kwanta a kafaɗar shi ina ta ɗan tsangala kafar muka nufi emergency. Mun ga doctor ya yi dube duben shi a kafar bai ga komai ba, dama babu komai. Ya rubuta mana maganin painkiller sai paracetamol sai muka fito. Muna shiga motar zai yi bas kenan aka kuma kiran waya. Yayi ya tsaki kurum. Ya ce, daga ki same ta hands free. Na daga kira na saka a hands free ba tare da sallama ba wanda ya kiran ya fara rattabo jawabi. Sunana Sikigo, dan fashi kuma jajirtaccen dan kidnapping. An bani kwangilar sace babbar yarka, sai dai ina kan shirye-shiryen karasawa makarantar su yarinya, an kuma kira an dakatar da ni. Jabir ya ci wani sabon burki ya tsaida motar, ni kuma ban san sanda na saki wayar ba. Allah ya so babu wata mota a bayan mu. Jabir ya ɗauko wayar da sauri yana faɗin, waye kai? Waye baka kwangilar sace min yarinya? Duk aka ratse kiran. In kun ji ana rakanin kashi to ba kashin ba ne ba. Wallahi wani irin ya mutsa a cikina da ya dinga yi. Na fara kuka jin abin da wanda ya kira din wayar ya faɗa. Jikina ya ɗauki rawa, ina jin wani irin tashin hankali na sabko ina sabko mu. Na ma kasa magana ina kallon Jabir na ta ƙoƙarin kira, ban san wa zai kira ba. Na ji ƙarar shigowar message a wayata. Ciki na ya kuma kullewa, hannuna na rawa, na ɗauko wayar, bakon namba ce, ni ma dan babu ita a jerin contact ɗina. Sai dai ina shakkun buɗe saƙon. Jabir ya samu wanda yake nema a waya, baya fahimtar me yake faɗa. Muryar shi har tsinkewa take, yana wani zullo yana yi wa na cikin wayar bayani wanda na ɗan fahimci kamar da shugaban makarantar su Nef yake magana. Ina ta kallon screen ɗin wayata ina share hawaye, ban san me aka turo ba, ban san idan na buɗe me zan gani ba. Wata zuciya ta ingiza ni da buɗe. Hannuna na kyarma na sauke idanuna akan rubutu. Hello uwar gida Zubi, ina fata kina lafiya, ya kuma hubbina? Hora ce tsohuwar budurwar Jabir, ina fatan zaki tuna sunan. Dama ina son sanar miki cewa ki faɗawa hubbina na haihu jiya, an samu baby girl, kuma abin mamaki da ke take kama. Lallai na yarda sanki a zuciyar Jabir mai girma ne, tunda yar shi wacce na haifa ta yo kama da ke. Muna jiran shi ni da baby ya zo ya mata huɗuba. A gaida su Aira, a ce kuma kanwar su tana gaishe su. Hora. Na maimaita suna ina jin nauyin zuciyata na ƙaruwa. Wani abu ya sako idan neman numfashi. Wannan kenan. Hannu ta bashi suka tafa suna ƙyalƙyalewa da dariya. A tare mamma har da dukawa don dariya ta kalli wanda ke gefenta. Shi ma yana tashi dariya ta ce, shege Sikigo, komai ya tafi daidai. Na san a ko ina yake hankalin shi ya daga kuma zai so jin wane ne ya sa a sace mishi ya. Sikigo yana wani ciccijewa yana busa hayakin tabar da yake ta faman zuƙa ya ce, aikin duk mai sauƙi ne fa, a yau za a kammala shi, a gobe ma in kin so zaki iya zuwa a ɗaura auren ku da Jabir. Tana murmushin jin daɗi ta ce, ba yanzu ba, bana son a doka min tambarin cin amana a ƙawancen mu da Fatiha. Zan da yi ƙoƙarin ganin na wulaƙanta martaba da daraja ta idanun Jabir a gaban idanunta kuma a ɗaura aure na da shi. Fatiha sakarya ce doluwa nan ba ɗaya. Zan kuma bata mamaki kafin in shiga in wurgo ta cikin gidan waje don dukkan su babu tsarar kishi na a cikin su. Ya wani sara mata yana faɗin, sai kin yi wallahi ko garin ba kowa. Tana gyaɗa kai tana wani murmusawa suna kallon jerin gwanon kiran wayar Jabir da yake ta shigowa a wayar. Da suka kira shi da ita amma sun ƙi picking. Sai da suka mula suka sha iska sannan Kigo ya ɗaga wayar. Shiru ya bayan ya ɗaga wayar Sai daga can Jabir da sallama, muryar shi a haɗe ya fara tambayar shi. Wane ne kai? Waya baka kwangilar sace min yata? Ka faɗa min don girman Allah, babu abin da zan maka ko in sa a maka. Skigo ya ƙyalƙyale da dariya, sai da ya tabbatar Jabir ya kulu da dariyar sannan ya magana. Jifa, me kace? Ba abin da za ka yi mini? To dama me ka isa kai min ne? Kai baka san ni ba, ni ko na san ka. Baka san inda za ka ganni ba, ni ko na san inda zan ganka. Har gidanka, aikinka, ofis ɗinka, komai naka na sani. Kawo kuwa ai kai ne a ruwa. Batun kuma wa ya saka ni aikin nan ba hurumin ka ba ne ba. Ruwa na in faɗa maka, ruwa na in yi shiru. Jabir ya shiru amma ba ƙaramar hasala ya ba. Ya dai daure ya danne zuciyar shi. Shi ke nema dole ne shi zai yi, shi zai bi. Ya ɗan karya murya kaɗan ya ce, haka ne, amma ina son sani ne, ka faɗa min nawa wanda ya saka ka aikin ya biya ka, nawa kuma wanda ya hana ka ya biya ka. Zan linka maka, sai ka faɗa min wane ne ya saka ka, wane ne kuma ya hana ka. Sikigo mayan kuɗi take zaro idanun jin an ambaci kuɗi, bai ko tsaya shawara da mamma bai ce, haba malam, ai an wuce wannan era ɗin. Ire ku ke yaudaran mu, daga baya kuma ku saka a damƙe mu. Ba zan faɗa ba, na san wata rana zaka gane ko wace ce. Ya faɗa haka ne da son Jabir ya tabbatar mishi bai kira police ba. Ya san magana kidnapper ba ƙaramin magana ba ce ba. Da yanzu haka suna gama magana zai fidda layin ya karya ya jefar saboda tsaro. Dan shi duk iskancin shi iyakarsa baki, domin yana mugun mugun tsoron shiga hannun hukuma. Jabir ya ɗaga daga can ya ce, kar ka damu, babu wanda ya san maganar, ka faɗa mini, ina tabbatar maka babu wanda zai ji. Mamma ta gyaɗa mishi kai, na suke so a zo dama kuma gashi an zo. Sikigo ya ce, 50,000 ta fara bani matsiya ce da sharaɗin idan aiki ya kammala za ta cika min sauran. Sai ga wata baiwar Allah kuma ta mata kwaf ɗaya ta hanyar bani 200K akan in fasa aikin ba za ta so ganin ka a cikin damuwa ba. Sunanta Fatiha, ban sa alaƙar da ke tsakaninka da ita ba, amma ta tabbatar min da wannan hanyar ce kaɗai za ta fanshe baƙin cikin da kuka cusa mata kai da matarka. Fatiha sunan yayi masa amsa kuwa a cikin kunnen Jabir. Numfashin shi ya fara sarƙewa, a hankali saki wayar daga hannun shi. Zubu da ke gefe riƙe da tata wayar dan tunda ta gama karanta SMS ɗin da aka turo mata, komai nata ya tsaya, kwakwalwarta ta cushe, ta kasa tuna komai, sai dai tana jin maganar da Jabir yake yi a waya da shugaban makarantar Sa'ira. Daga baya kuma ta je yana waya da wanda ya kira ɗazun, wanda ya kira kanshi da Sikigo. Ta ji komai duk abin da ya faɗa, sai dai ambatar sunan Fatiya ya saka ta kuma daskarewa a gun. Wace irin rana ce a gare su? Fatiya ita ma suna ya dinga zagayawa a kunnuwanta. Ta kasa gaskata mai ta ji. A hankali ta kwantar da kanta a jikin kujerar mota, tana lumshe idanun, zuciyarta na mata wani irin zafi. Waɗanne irin mata Jabir ke nemar wa rayuwar shi ne wai? Shikenan ba za ta huta ba? Ta yi tunanin yadda aka sha cakwakiyar kes da kura da ƙyar suka rabu, idan ya kuma ƙara neman wani auren zai nutsu ya zaɓo wacce ta dace, sai kuma wannan karan ya zaɓo wacce za ta sanadin buguwar zuciyarta. ‘Yarta ya mace kwalli ɗaya, Fatiya fa. Ta fara maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a zuciyarta. Tabbas Jabir shine jarabtarta. Suka yi shiru su biyun suka tsira wayar idanu. Ga dai saƙon na tafiya, alamun ba a katse kiran ba. Sai dai babu motsin komai da zai tabbatar maka da cewa wanda ke ɗayan ɓangaren yana sauraron komai. Har ƙoƙarin hakan suke yi a lokacin kuma so suke dama hakan su ga hakan suke so ya faru, domin haka suka tsara. Mamma ta saka hannu ta latsa kiran, ta miƙa su gobe tana faɗa. Ka gama aikin ka, sauran aiki yanzu nawa ne. Ka cire layin daga cikin wayar ka jefar, ka tura account details naka, ni zan tura maka duka kuɗaɗen. Na tabbata haka na cimma ruwa. Sauran aiki ne zan ƙarasa shi da kaina. Ta ƙarasa magana tana zaro wayarta daga aljihun rigarta. Ta cire key ɗin a nan ta ga miss calls guda biyar daga Fatiha. Ta yi murmushi tana dialing ɗin number ɗin Fatiha. Ringing ɗaya ta ɗaga wayar, hannunta har rawa yake, tana ɗaga ta fashewa da mamma da kuka. Cikin muryar kuka take faɗin. Har yanzu Jabir bai kira ni ba. Ke ma da kika ce za ki kira ni baki kira ni ba. Na kira ki kuma baki ɗaga ba, ya zan yi? Mamma ke ce dai hope ɗina, amma gashi kina nema ki nuna min damuwa ta wuce ni kaɗai, ya zan yi da raina ne wai? Mamma ta ɗan yi murmushi daga can ɓangaren ta karya murya irin na mara lafiya, sannan ta ce, ki haƙuri don Allah bisi, wallahi ban da lafiya, tun safe muka tafi asibiti, wayar kuma na gida, ba ki san yadda na saka damuwar abin ba wallahi. Har da damuwar ki ta saka jini na ya hau wallahi, yanzu nan muka damu na shigowa kuma wayar ki na fara kira, ki haƙuri don Allah. Fatiha ta sauke ajiyar zuciya jin bayanin da mamma ta mata. Ashe haraka take da matsayi a gun mamma, haraka take son ta, haraka ta maida damuwarta damuwarta ita ma. Gaskiya rashin uzuri bai yi ba. Tana nan ta kullace ta a rai, ashe tana can ma ba ta da lafiya sanadin damuwarta. Murya cike da rauni ta fara bawa mamma haƙuri. Ki haƙuri ƙawata, wallahi ban ɗauka kin damu da ni har haka ba. Kawai dai ban ji daɗi ba ne magana yadda muka je magana da ke, muka aje magana da ke jiya. Kana kuma na ji ki shiru baki kira wani ba, ni kuma na kira baki ɗaga ba, ki haƙuri. Ya ƙarfin jikin? Mamma na ɗan numfashi numfarfashi alamun tana ɗan jin jiki take faɗa. Da sauƙi bai sai dama damuwa ce, don Allah kar ki fushi da ni, kin ji ko? Fatiha ta ce, fushi kuma?
Na me? Ke da baki lafiya har ki damu? Kin ga yanzu bai kira ba, ko ni zan kirawo shi ne? Wallahi baki je da zuciyata ke min zafi ba. Jabir na amfani da sanda ya ga ina mishi yana nema ya sa zuciyata ta buga. Sai da ya bari na mato akan shi sannan zai juya min baya akan abin da bai taka kara ya karya ba. Kuma ke shaida ce akan sanda Jabir ke nake mishi ne ma kuma. Shin na cancanci wannan basarwa? Sai ya goyi bayan matar shi kuma a kaina, matar da ya daina so ba ta bashi kulawa da ta dace. Anya Jabir na so na kuwa? Mama ta katse ta da faɗin. Ya taɓa faɗa miki bai son matar shi ne? Fatiha ta turo baki a gaba kamar mamma na gaban ta ce, yana son ta zai ke rawar kafa a kaina, yana son ta bai gudun bacin ranta, yana son ta zai ke mata fira yana faɗa mata yanda yake so na. Ni shaida ce ko yana son ta. Ada to ya daina yanzu, domin duk namijin da zai zo yana miki rawar kafa to ki tabbata wacce ya aje a gida ya daina son ta ne, ko kuma tana zaman 'ya'yanta ne. Mamma ta murmushi ta ce, kuma fa haka ne lissafin naki, to amma wani muhalli za mu aje magana ki ta ɗazun? Kin ce ke zai wulaƙanta saboda matar shi. Ya zai hakan ta faru kuma matar da baya so ta fa daina burge shi, babu sauran abin kwaɗayi a jikinta, balle har ji zafi dan kin mata wani abu. Fatiha ta ce, to ni dai abin da na sani kenan, baya son ta, ko yana yi ya daina, dan zan kuma iya ƙoƙarin da zan iya dan ganin na cike dan sauran gurbin da ta makale a zuciyar shi. Ta fice ta bar min abuna ni kaɗai. Dama ba tsaranta ba ne ba, kawai da shi ma ya ga jan hakurin haɗuwa da ni ne, zan kuma tabbatar da ta biya bashin da ta ɗauka. Wallahi sai na saka ta yi kuka da idanunta, da kanta za ta miƙo min Jabir ta ce karɓa Fatiha, da ke dace, ni kan ba zan iya ba, na yi gaba. Ta ƙarasa magana da wani irin zaƙuwa a fuskarta da maganar ta ce ita haranta abin da take so kenan take kuma son ya faru. Mamma ta girgiza kai kurum tana mamakin gabanci irin na Fatiha, sai dai ita a nata shirin hakan ya mata daidai, da wannan damar za ta yi amfani ta dama ta ita ma ta damar. Na dai ta yi hillatar Fatiha tana sakin zance zuwa can kuma ta yi wani ɗan tunani ta yi saurin katsewa da suke da Fatihar. Siwo na kalanta ya gyaɗa kai ya ce mata, yanzu na kuma tabbatarwa da cewa ki hawainiya ce, ba a gane gabanki da bayanki, kuma tauraruwa mai wutsiya ce. Ina tausayawa wannan Jabir ɗin da shi da ahalin shi muddin ya kuskuren saki a cikin zira'ar shi. Ta ɗan ɓata fuska ta ce, me kake nufi? Idan ɗage ka faɗa yana nufin bana nufin komi, aiki na ya ƙare ko? Ta banza da shi kurun ta kuma kiran Fatiha. Wannan kiran sai ta saka call record tana danna kiran tana wani datse baki. Kai da ka gani ka san babu alkhairi a cikin abin da take shirin aikatawa. Wannan karan ma kamar jira Fatiha take ta ɗaga kiran. Wannan kenan. A ɓangaren su Jabir kam tunda aka ambaci sunan Fatiha akan kunnen shi aka kuma faɗa mishi abin da ya girgiza shi ya kasa motsi, sai sunan Fatiha ne kawai ke ta yawo a kwakwalwarsa yana amsa kuwa fuskar sa kyakkyawan murmushinta da yadda take tale baki idan za ta yi shagwaɓa. Su suka ta mishi gizo a idanu. Wannan fa yarinyar sakaltatta shagwababbiya ita ce ke burin tarwatsa mishi family. Fatiha fa har ta yi wayan da za ta saka kanta a fitina irin wannan kidnap, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya dafe kanshi hankali yana jin yana wani irin sara mishi, zuciyar shi ta baki irin fuskar da yake hange fara ta koma baka. Ya kasa daga idanu ya kalli Zubi da ke gefen shi, wacce ya tabbata ta ji komai kamar yadda ya ji, kamar yadda aka ambaci sunan Fatiha. Still dai wannan karan ma bai yi zaɓen da ya dace ba. Da wane ido zai dube ta? Da kanshi ya jawo abin da zai kawo damuwa a familin shi. Duk wacce an wuce wannan karan yana ganin ya dace ya ma yana ganin ma kuma yarinya ce ba ta da wani wayo ko dogon tunani, ashe duk ta fi sauran ma dafi, ta fi su yawo da makami mai guba. Fatiha fa. Irin tsaye idanu yana jin yadda wata irin tsanar Fatiha mai ƙarfi ta mamaye masa zuciyar shi. Tabbacin da halin uwarta ba ta tunanin sawa a kidnapping na yarinyar shi, to wata rana za ta sa, wata rana tsaf za ta gwada mata ta kunna musu wuta su duka su mutu. Tabbas kam kai ina ba zai iya auren ta ba, ko da ko ita ce autar mata a duniya. Wannan kenan. Ni ko ina gefe a daskare na rasa me ya dace in yi a farko. Ana magana Fatiha kuma matsalar Hura da ban da tabbacin abin da ta faɗa. In haka ne, shin ya dace ne wa mijina da kaina adalci? Na tabbata ko da gaske ne ko ƙarya ne abin da aka faɗa akan Fatiha, tabbas Jabir ya bar ta kenan. Bari na har abada, sai dai idan babu Fatiha ga Hura ta dawo, me ya dace ne? In guji mijina ko in kalli tsabar idanun shi in daddatsa mishi maganganu in yi tafiya ta? Na san mijina farin sai na san me zai aikata da wanda ba zai aikata ba. Don haka dole a wannan gabar in yi supporting mijina ko da gaske ne abin da Hura ta faɗa din. Eh, zan iya yadda, amma ai ba a namiji dan iska, dole sai an haɗa da mace yar iska. A hankali na kamo hannun shi na matse hannu ina dan jujjuya kaina, ina jin sanda ya sauke ajiyar zuciya dan juyo kalle da wani irin rauni a fuskar shi. Na gida mishi kaina ina dan shafa gefen fuskar shi nake faɗi, "It's okay." Ya girgiza kai a hankali ya furta, "Fatiha fa." Na mishi dan murmushi ni ma sai na ga ya wani kwaɓe fuska kamar irin an ƙwace wa yaro abu haka ya ce, "Murmushi fa kike yi fa, baki ji me aka kira aka faɗa ba cewa za a yi wa 'yarmu ba? Ko kina nufin baki damu da mu ba?
Dan kwanto da kanshi kaɗan, ina saka idanuna a cikin nashi da ɗan ƙanƙance su. Dai kamar zan fashe da kuka na ce, "Na ji Hubbi, me zan ce?" A ɗan fusace ce, "Baki san ma me zaki ce ba ko?" A nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.